Kullum nakan gaya mana mu riƙa gode wa Allah da Allah ya sa muka fito daga cikin wannan yanki. Babu al'umma da ba ta da irin nata peculiar problems, irin nata matsaloli. Babu inda babu shi. Ai dan adam kenan, an halicce mu da matsalolinmu, kuma a haka za mu zo mu tafi da su. Me ake so mu yi? Mu san yadda za a yi mu magance wa'annan matsaloli. Wajen magance wannan matsaloli, Malam Rayyan, shine sanin darajan abin da kake da shi. Iyali, wato family system, family unit, yana daga cikin abin da mafi daraja da muke da shi a wannan yanki. Kullum ina faɗi, akwai mutanen da su ba su ɗauki iyali da daraja ba. Ba na ce Afirka ba, don mu alhamdulillah a Afirka yau idan aka ce taro ne na aure, sai ka tarar da mutum ya taso tun daga Sokoto ya taho Kaduna ɗaurin aure, mutum ya taso daga Kaduna ya tafi Maiduguri ɗaurin aure, sabida mahimmanci, sabida darajan aure.
Wani har bashi yakan ciye kuɗin mota.
Kwarai da gaske. Za ka tarar da kuma auren nan fa, sai ka tarar da wanda ba musulmi ba da shi za a je taron aure na musulmi. Shi kanshi musulmi, mun sha shiga coci auren bukukuwan yan uwa da abokan arziki. Haka zalika su ma sun sha zuwa masallatanmu wajen ɗaurin aure. Saboda menene? Daraja, mahimmancin aure. Me nake nufi? A aure a nan ake samun iyali, a nan ake samun iyali. To idan muka duba, Malam Rayyan, duk da ni a yi haƙuri, ni ba malama ba ce, but yana da kyau duk abin da za mu faɗi mu riƙa alakanta shi da koyarwar da malamai suke koya mana. A kullum akan kwaɗaitar da musamman maza a ce idan za ka ba da sadaka, ka fara da gidanka. Sadakan da za ka yi ma gidanka, ma'ana sauke haƙƙi, sauke nauyi, ya fi mahimmanci da ka je ka ɗauka kana yi a waje. Me ya kawo haka? Saboda darajar iyali. Ka yi maganan azumi idan ya zo, ka yi maganan idan sallah ya zo, wato wani irin yanayi kai kanka sai ka san ana sallah, Malam Rayyan. Ba yaro kaɗai ba, hatta mu manya idan ana sallan nan, sai dai in babu hali, don ma yadda rayuwa ya kasance ne, Malam Rayyan, amma ba yara kaɗai ba, hatta manya suna yin kayan sallah sai idan sallah ya zo. Kawai dai maybe rayuwa ne ya kasance sai iyaye manya su haƙura, amma sai ka ga duk yadda za a yi, sai ka ga an yi ƙoƙari an yi ma yara ƙanana. Shi yasa a kullum malamai sukan tunatar da mu, misali kamar orphans, marayu da ba su da iyaye, akan kwaɗaitar da cewa don Allah mu riƙa duba, tunda duk muna da su a cikin yan uwa, a cikin dangi, a cikin abu, a cikin unguwa, a cikin ko ina akwai marayun nan. Idan ire-iren bukukuwan sallan nan suka zo, saboda kar su yi feeling su ma, kar su tuno da rashin iyayensu, a yi ƙoƙari a riƙa tuno su, su ma ana taimaka musu. Me ya kawo haka? Sanin darajar iyali. Wato Malam Rayyan, idan muka duba a cikin al'ada, bari mu yi magana akan addini, saboda ko shi kanshi al'ada akwai abubuwa da yawa da addini ya kore su, saboda ya saba ma koyarwan addini, ya zo ne da takura, ya zo da rashin adalci da dai sauransu, abubuwa dai da ba su dace ba. Amma shi addini